والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. 24 ga watan Ramadan, shekara ta 1443 Hijiriya, wanda ya dace da 25 ga watan 4, shekara ta 2022 miladiya. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan gari mai albarka na Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Najeriya. Yau za mu tashi tafsirin a Suratul Nur, aya ta 54, faɗin Allah ta'ala: "Qul ati'u Allah wa rasul." Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول، فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم، وإن تطيعوه تهتدوا، وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ga abin da za ka gaya mumine, kai musu umarni da su yi da'a ta gaskiya, at-ta'atu sadiqa kenan, la ta'atul kadhiba, da'a ta gaskiya ba da'a ta ƙarya ba. Qul, ga ya musu, ati'u Allah war rasul, ku yi wa Allah da'a, wa ati'u rasul, ku yi wa manzon Allah shi ma da'a. Ma'ana da'atun zahiratun wa batina, da'a ta zahiri, da'a ta baɗini. Ana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai masa biyayya, wato da'ar da take tana haɗe da gaskiya da kyakkyawan ƙudiri, da'a da take haɗe da ikhlasi da kaɗaita Allah. Wannan da'a ita ce karɓaɓɓiya. Qul ati'u Allah wa ati'u rasul, gaya musu ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzon Allah da'a. Fa in tawallaw fa inna ma alaihi ma hummila wa alaikum ma hummiltum. Ka umarce su, ya kai wannan annabi, bitta'ati as-sadiqa. Idan kuka juya baya, ya ku munafukai, dangane da da'watul haqqi, addu'ar gaskiya, ai kira na gaskiya, kuka kauda kai ga barin hanya ta ƙwarai, to manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba wani abin da yake kansa illa abin da muka dora mai nauyi, shine alaihi ma hummila. Kenan kamar ba abin da yake kan annabi, ba abin da Allah zai tambaye shi ba ce ma hammalnahu iyahu. Menene? Shine at-tablighu wal inzaru wat tabshir. Annabi ya isar da sako, yayi gargaɗi kuma ya albishir. Iya wannan shi za mu tambaye shi. Kuma wa alaikum ma hummiltum, kuma yana kan ku abin da aka dora muku gaskiya, wato abin da aka dora muku na nauyi. Ai wa ma antum fa alaikum ma humiltum, ai ma umirtum bihi min at-ta'ati lahu, abin da aka umarce ku na ku yi masa da'a, kuma shi yayi abin da muka ce yayi, nauyin da muka dora masa shi annabi ya ɗauka yayi. Amma ku kun ci gaba da munafurcin ku, kun ci gaba da ta'atun kadhiba, da'a ta ƙarya ba ta gaskiya ba. Sannan Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, idan kuka yi masa da'a, wato shi wannan annabi, ku munafukai kuka bar munafurci kuka bi annabi sallallahu alaihi wasallam, to kun shirya, kun samu tawfiki, kun samu dacewa. Wa ma ala rasuli illa al-balagul mubin, ba abin da ke kan manzo annabi na Allah na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam face al-balagh al-mubin, wato ya isar da saƙo mabayyanin isarwa. Shi Allah ya ɗora masa nauyin ya yi irshadi ne, ya nuna muku ila ma yanfa'ukum, abin da zai amfane ku, kuma ya yi at-tablighul wadih, fadakarwa, isar da saƙo wanda yake ya fito fili ba a ɓoye ba, wan nusul khalis, da nasiha keɓantacciya, wa taujihun hakim, da kuma fuskantarwa da ke ɗauke da hikima. Idan mun lura da waɗannan ayoyi da muka karanta a jiya da shekaran jiya, sun nuna mana munanan ɗabi'u da halaye marasa kyau na munafukai, kuma sun tsoratar da mu ayoyin akan ci gaba da wato goyon bayan munafukai, ko kuma su munafukan su ci gaba da aikin da suke na munafurci. Kuma Ƙur'ani ya faɗakar da su zuwa ga abin da zai amfane su, sannan ya nuna musu abin da zai iya cutar da su, sannan muminai su kuma aka nuna musu ga hanyar da za ku bi na yi wa Allah da'a na gaskiya. To daga nan surar bayan ta gama wannan, bayan ta ce qul ati'u Allah wa ati'u rasula fa in tawallaw fa inna ma alayhi ma humila wa alaykum ma humiltum wa ma ala rasuli illa al-balagul mubin, sai kuma ta ɗauke kafa dangane da magana akan munafukai, sai kuma za ta yi mana bayanin wato alkawarin da Allah ya yi wa muminai ran tashin alƙiyama, wanda ya yi alkawari bai zai saba wannan alkawari ba. Menene Allah ya ce?
وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Allah ya yi alkawari ga muminai, wa adallahu alladhina amanu minkum, masu imani a cikinku Allah ya yi alkawari, wa amilus salihati, kuma suka aikata aiki na ƙwarai, la yastakhlifannahum fil ardi, lalle Allah zai maye su a bayan ƙasa, kamar stakhlafa alladhina min qablihim, kamar yadda ya maye waɗanda suka gabace su a bayan ƙasa, wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, Allah zai tabbatar musu ya kafa musu addinin su wanda ya yadda su yi shi, addinin da ya aminta su yi, kuma zai ɗaukaka wannan addinin. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, kuma Allah zai canja musu bayan tsoro da suke yi, zai ba su kuma aminci. Da an tsorata amma daga baya za a samu aminci. Ya abuduna ni, za su zo suna bauta min amini na suna cikin aminci, la yushrikuna bi, ba sa yin shirka da ni. Sifar waɗannan mu'minai na ƙwarai kenan. Allah ya cika alƙawarinsa, ya zartar da addininsa, an jaza wa'adahu wa azhara dinahu wa nasara awliya'ahu, yace wa abdalahum ba'da al-khawfi amnan wa bastan fil ardi, ya canja wa sahabbai bayan suna cikin tsoro a da, ya ba su kuma aminci. Ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'an wa man kafara ba'da zalika, wanda ya kafirce bayan wannan, wato a nan abin da ake nufi shine kufranu ni'ma, kafircewa ni'imar da Allah ya yi wa mutum, ba ana nufin kafirci da Allah ba. Wa ulaika humul fasiqun, waɗannan su ne masu yin fasikanci, masu sabon Allah kenan. Malamai sun yi bayani dangane da wannan aya cewa alkawari ne Allah tabaraka ta'ala ya yi wa masu imani. Wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati, inda kun yi imani kuma kun yi aiki na ƙwarai, to Allah ya yi alkawari a kanku. Abin da ya faru shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna a garin Makka bayan Allah ya masa wahayi shekara 10 tare da sahabbansa. Duk zaman haƙuri ne aka yi ta yi.
Aka yi ta cutar da su, aka yi ta wulakanta su, ba abin da ba yi musu ba na ɓatanci. Allah ya umarce su su yi haƙuri akan cutarwar kafirai. Sun kasance duk inda za su fita suna cikin tsoro, duk tafiyar da za su yi suna cikin firgici da tashin hankali, da annabin da sabon gabaki ɗaya. Har wani a cikinsu ya ce, wai yanzu mu haka za mu ƙare a rayuwarmu, kullum muna yawo a Makka da makami a hannunmu saboda kar a kai mana farmaki kullum. Duk inda za su je a tsorace, a firgice. Yace yanzu ma ya ce alaina yawmun na'malu fihi wa nada'u sila, yanzu ba za mu samu wata rana da za su zo mu samu aminci, mu ajiye makami, mu ci gaba da tafiya ba, mu ma mu rayu yadda kowa yake rayuwa a Makka ɗin nan. Shine Allah ya ce ku yi haƙuri, wa adallahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardi. Ku yi haƙuri, Allah ya yi alƙawari zai maye ku, ku zama halifofi a bayan ƙasa. Za ku yi mulki, ku samu sarauta a Makka. Ba ku kaɗai ba, an yi wasu da suka mai, Allah ya kafa su, kamar stakhlafa alladhina min qablihim, kamar yadda Allah ya sanya wanda suka gabace su suka zama halifofi a bayan ƙasa. Malamai suka ce ana nufin Annabi Dawuda da Annabi Suleiman kenan da sauran annabawa. Wasu kuma suka ce ana nufin Bani Isra'ila, ta yadda Allah ya halakar da wato jabbari na ɗin nan a Misra da Sham. Qalu inna fiha qauman jabbarina wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha, fa in yakhruju minha fa inna dakhiluna. Allah ya halakar da waɗannan jabbarina, azzaliman shugabanni macuta da suka azabtar da mutane a wannan lokaci. Ya halakar da su, ya batar da su a ƙasar Misra da Sham, ya ba waɗannan masu rauni imani, wato ƙasar da gidajensu gaba ɗaya suka shiga suka gaje gidajensu. Shine kamar stakhlafa alladhina min qablihim din kenan. Muminai suka dawo suka riƙe gidajensu da wuraren zamansu. Wala yumakkinannahum lahum dinahum alladhi irtada lahum. Ibn Abbas ya ce yuwassi lahum fil biladi hatta yamlikuha. Allah yayi alƙawari ga masu imani, insha Allah Allah zai yalwata musu ƙasa, za su mallaki ƙasa, kuma Allah zai ɗaukaka addininsa ala sa'iril adiyani. Shine fassarar wa wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum. Ibn Abbas ya ce lokaci yana nan yana zuwa, wannan alƙawari yana nan, Allah zai bayar da shi. Kuma wala yubaddilannahum, Allah zai musu at-tabdil, taghyir kenan, halin ila hal. In an ce tabdil shine a canja ma daga wani hali zuwa ga wani hali. To Allah ya yi alkawari zai ɗauke musu halin kunci, wa yaj'alu ghayrahu makanahu, ya sanya musu yalwa a wajen kuncin. Da sun shiga tsoro, amma za a ba su kuma aminci, min ba'di khawfihim amna kenan. Ina fata ana fahimta. Allah ya yi wasu alƙarura masu tarin yawa a cikin wannan aya da bishara azima lil mu'minin, cewa zai cika alƙawarinsa ga masu imani. Kuma kun sani wa'adullahi wato la ya takhallaf, alƙawarin Allah baya canjawa. Wa'adullah la yukhlifu Allah wa'adahu walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Manzon Allah ake magana da shi da mu'minai, kuma Allah ya cika wannan alƙawari matukar an yi imani kuma an yi al'amal salih. Albishir ne ga masu imani, matsin da kuke ciki a duniya, masu imani, takurar da kuke ciki a duniya, to Allah ya yi alkawari ga muminai. Na farko dai zai sanya ku zamanto halifofi a bayan ƙasa, shine alkawarin farko, khulafa al-ardi. Kamar yadda kafin ku an sanya wasu bayan sun zama halifofi, Na ƙwarai. Wa awrasahumul ard, Allah ya gadan musu da wato ƙasa. Wa awrasna alqawma alladhina kanu yustad'afuna masharik al-ardi wa magharibaha allati barakna fiha. Allah ya sa bayin Allah masu imani suka mallaki ƙasa. Me yasa yanzu ba ku samu nasara ba? Imanin ne babu shi yadda ake so. Me yasa yanzu ba ku samu nasara ba? Masu sabon Allah suke nasara a kanku, saboda ba a riƙe gaskiya ba. Jama'a, alƙawarin Allah gaskiya ne. In dai an riƙe addini, in dai an riƙe gaskiya, za a samu nasara, za a samu ɗaukaka. Amma yanzu kaga ana yin sallah, ana yin azumi, amma wace irin sallah kuma wani irin azumi? Sannan kuma ku duba imanin musulmi yanzu, ku kwatanta abin da sahabbai suke, ku kwatanta abin da muminai ko masu imani suke yi, ku duba karancinsu. Amma wannan alkawarin wa'adullah ne, la yukhlifu Allahu al-mi'ad. Allah ya alkawari in dai muminai sun riƙe gaskiya, wallahi sai wanda ba musulmi ba ya zo ya bi su ya musu da'a. Amma kuma alkawarin Allah ne, duk lokacin da masu imani suka sauka daga kan hanyar gaskiya, suka bi son zuciya, suka bi ra'ayi, ya zama masu musulunci masu imani su suka fi kowa wato cincirundo akan neman duniya da neman mulki da sarauta. Kuma a samu musulmi shine a gaba wajen rashin gaskiya da cin amana da yaudara, to wannan nasara da Allah ya alkawari ba za a same ta ba. To kuma kar ku ƙara, kar ku rage, yanzu waɗannan abubuwan su ne suka hana mu mu ci nasara. Musulmi a same shi ya kashe ɗan uwansa musulmi, musulmi a same shi ya zubar da jini, musulmi a same shi da yaudara da cin amana, musulmi a same shi da zina, musulmi a same shi da luwaɗi, musulmi mai imani a same shi da sata da rashin gaskiya da yaudara da handama da wawura. Ga musulunci amma kuma mutum yana cike da ƙazanta. A wani zubin wallahi idan ka ji ɓarnar da wasu musulmin suke yi, waɗanda ba musulmi ma ba sa yi. To kun ga wannan la yastakhlifannahum fil ardi ɗin nan ba za ta yi aiki ba. Wala yubaddilannahum lahum dinahum alladhi irtada lahum, ba zai yi aiki ba. Saboda Allah ya yi alkawari ne, alladhina amanu minkum wa amilu salihati, waɗanda suka yi imani a cikin ku kuma suka yi aiki mai kyau. Allah ya ce kamar yadda ya maye masu imani a bayan ƙasa a baya da suka wuce, kuma ɗin fa bai canja ba, Allah nan guda ɗaya shi ne. Allah zai kafa muku addininku, ku zama kuna da mulki, kuna da gwamnati. Ai da an yi gwamnatin, da ba an yi gwamnatin musuluncin ba, an yi, amma faɗuwa ta yi. Daga baya waɗanda suka zo suka gada, daga baya abubuwa suka ta canjawa, musulmin suka caccanja, suka sauka daga kan aƙida, suka sauka daga kan shari'ar su, suka ce sun zaɓi shari'ar bature, suka ce tsarin bature shine yafi daidai. Da haka Allah ya jefa mu halin da muke ciki, kaskantattu su suke jan mu, wulakantattu, tozartattu su suke riƙe da duniyar, kuma sai yanda suka ga dama za su yi da ita. Ya zama yau ƙasashen musulmi gaba ɗaya karab kacab jira suke yi ƙasashen kafirai su ce ku yi kaza ku yi. Tsoro, duk dokar da suka ba mu sai mun bi a dole. In sun ce mu yi dole mu yi, in sun ce kar mu yi ba za a yi ba. Su ta kafa mana dokoki da ƙa'idoji da ya saba shari'ar su, ya saba shari'ar mu. Daga can su ta turo mana su ce ga abin da za a yi, kuma dole a yi. Doka a sama, doka a ƙasa, ba ruwansu da ya dace da abin da Allah ya ce ya dace ko bai dace ba. Su ta bin abubuwan da muke yi wanda shari'a ce ta ce mu yi, su warware shi, su ce ya saba wa zamani, ya saba wa wayewa, ya saba wa tsarin ƙasa da ƙasa, ya saba wa duniya. Sai kaga an waye gari ana kyamar dokar da Allah ya ce a yi. Me ya jawo musulmi wannan kaskanci ake jan su a ƙasa? Saboda ba su bi Alƙur'ani ba hakikanin bi, ba su bi sunnan manzon Allah ba hakikanin bi, ba su riko da shari'ar Allah ba hakikanin riƙewa. Da haka duk lokacin da baka share masallaci ba, za ka je ka yi ta kasuwa a dole dole. To wannan shine halin da musulmi yau suke ciki.
Amma wallahi alkawarin Allah yana nan baya canjawa, la yukhlifu Allahu al-mi'ad. Yanzu a aya ɗaya ɗin nan yayi alƙawarka ga sunan barkace. Allah ce zai sanya mu zama mu ne shugabanni a bayan ƙasa. Amma yaushe? Lokacin da muka yi imani na ƙwarai, muka yi aiki da addini haƙiƙanin aiki da shi, sai Allah ya juya waɗancan mutanen su da su yi mana da'a su bi mu. Amma in ba haka ba, ya za a yi kafiri ya zama yana sama da musulmi? Ya za a yi kafirci ya fifice musulunci? Ya za a yi ƙarya ta zo ta mamaye gaskiya? Saboda masu gaskiyar ne ba su riƙe gaskiyar ba. Yau ɗan uwanka musulmi idan mu'amala ta haɗa ka da shi, kana tsoron zai cuce ka. Wani ya fi yadda fa yi mu'amala da wanda ba musulmi ba. Wallahi azimu malam, kar ku zarge su, saboda ɗan uwan naka mai sallan in kai wasa shine zai kifar da kai, shi zai cuce ka, shi zai zalunce ka. Gashi nan muna gani a harkokin kasuwancin mu ba shari'a a ciki, ba shari'a, rashin gaskiya da cin amana. Kuma mu ya mu ne muke cin dunduniyar junanmu. Yanzu masu sana'ar dabbobi, misali ɗaya nake son buga mana mu wuce mu tafi don ku gane lalle dole Allah ya ɗora wasu a kanmu. Kasuwa ta dabbobi ko ta shanu, ha kawai wasu mutane sai su wanke riganarsu, sai mutum ya tafi kasuwa bai da koko ba jihunsa tun da safe, ya je ta taya kaya, ya shiga nan ya saya, ya ce ina ciki, ya siye shi kaza. Ya je can ma ya ce ina ciki, na siya kaza. Ya je can ma ya ce ina ciki, na siya kaza. Duk wanda ya zo zai siya, ba isa ba sai an bi bayan tayinsa, kuma fa koko bai da shi. Ya zo ya ɗora wannan dabbar kuɗin da ya ga dama. Shi daman mai kayan haka zai koma gefe ya zuba ido ya tagumi, kai da kayanka, kai da kiwonka, kai da wahalanka. Sai mutum ya je danka wani wai shi simsar dillali, a bashi shi ma sai abin da aka yi. Kai da ka zo da kuɗinka kana so za ka sai na suna ko na layya, baka isa ba sai ka bi wannan tsarin. A zo a ɗora maka kuɗi sai ka ɗora akan wannan, shi kuma fa bai da kuɗin. A barka ka yi ciniki da mai dabbar bara a bari ba. Haka muke rayuwa, haka ake cin abinci, ana ta sayan motoci, ana gina gidaje, ana ta tara abubuwa. Mutum ya gama tara abin da zai tara, rayuwarsa zama ba ta da albarka. Kullum kana cikin damuwa, ga kuɗin kana da shi, ana ganin kana da kuɗi amma baka da nutsuwa. Allah ya jarrabi mutane da tsoro da firgici saboda tsabar rashin gaskiya da cin amana. Yanzu kaza ma in zaka sai an kai wasa, wallahi sai an yi maka haka kaza. To ina shari'a take anan? In dillali ne yake dillanci, a ƙa'ida a shari'a ta dillanci, wanda ya sa ka aiki shi zai biya ka. Wanda ya zo da dabbarsa ya ce na baka talla ka ɗaure a cikinka, kaga ka ɗaure a cikinka, sannan kuma ya barka da tsayuwa a rana, kai za ka yi ta cewa ga kayan nan a saya. To shi da ya kawo maka dabba, shi da ya kawo maka dabba, shi ya baka aiki, in an sayar da dabba shi zai biya ka. Amma yanzu abin da ake yi, sai shi dillali ya karɓi kuɗi a wajen wanda ya bashi dabba ko ya bashi kayan sayarwa. Ba sai dabba ba, na ba da misali dabba ne, ana yi akan gida, ana yi akan mota, ana yi akan mashin, ana yi akan ƙasa, ana yi akan kaza. Ina magana ne akan dillanci, sana'ar dillanci. A sanannen hanya shine wanda ya sa ka aiki shi zai biya ka. To ina ruwan wanda ya saya shi? Amma idan ya zo sai ya karɓi kuɗi akan wurin mai dabban ko mai kaya, sannan kai da ka sai kayan sai an ƙayyade maka abin da kuma duk zaka daɗa bashi, ya ci guda biyu. Wannan haramun ne. Ba laifi in mutum ya zo ya sai kaya yana da ra'ayi, bayan ya siya ya ɗauka ya baka wani abu in ya yi ra'ayi. Amma wannan kuɗin da ake karɓa na wanda ya sayi kaya, shi ma sai ya biya wani abu, haram ne kuke ci, ko ku ci da yawa ko ku ci da kaɗan. Ga ta nan duniyar, ga ta a gaban mutum, sai ya share shekara 30 yana yin dillanci bai da albarka, saboda gaba ɗaya a rayuwarsa haram yake ci. Kula da yawa mutane suna shiga wuta ne Saboda hanyar sana'arsu. Haka ake akan fili, haka ake a gidan haya, haka ake akan sai da mota, haka ake akan kaza. Al'amura sun lalace akan harkar kasuwanci. Barna da ta'adi da mutane suke ya isa. Idan ni na sa ka aiki, na ce ga gidana na sa shi a kasuwa, je ka nemo mai siya, sai ka wahala kai dillali ka nemo mai siya, to dole in biya ka. Wannan shari'a ce. Amma idan mutum ya zo ya kashe kuɗinsa, bayan ya kashe kuɗin mota ya zo kasuwa, a bashi da wahalar kashe kuɗin mota mana. Ya zo kuma ga kaya an kasa a kasuwa. Yanzu kamar fa ka je shago ne za ka sayi fulawa, wai bayan ka sayi fulawar kuma wai wani sai ya ce wanda ya saida maka kayan, kamar mai kayan sai ya ce kuma sai ka dada bashi wani abu kuma. Hankali zai ɗauka? To me yasa wannan tsarin ba a yin sa a kasuwanni da ake sayan fulawa ko ake sayan magi ko ake sayan omo ko ake sayan yadi? Su ba kayan sayarwa ba ne? Dabbobin ba kayan sayarwa ba ne? So ya kamata mutane su kiyaye, su ji tsoron Allah. Wannan misali ne ɗaya na gaya muku. Idan aka zo abin da ya shafi harkar wato algus, a cakuɗa mummuna da kyakkyawa, shi ma kada kai magana. Yanzu mutum zai je ƙasa arna kudu, ya je ya siyo manja, ana cewa arna ne, su za su sayar maka da manjan nan mai kyau, original, lafiyayye, mai kyau, tacacce. Ka duba, shi fa baya sallah, amma ya sayar maka mai kyau. Amma in aka ɗauko shi aka kashi nan arewa, sai su zazzage shi. Wallahi wasu kunu koko ake zubawa, a sa masa jawa. Kunun koko, kun san koko ai? Sai a zuba mai jawa, jan abin nan, sai a gauraya shi. Sai a ɗauko jarkokin manja, sai a zuba bokiti guda na koko, sai a gauraya. Daman shi manja ɗan bacci ne, shi ma kunu ɗan bacci ne ai. Kaga shikenan, zani ne ta tarar da muje, sai a hada a gauraya, sai a zuba a cika jarkoki, ka ɗauka ka tafi da shi, ka je ka yi awa 2 kana soya manja ya ƙi soyuwa, ashe kamu ne a ciki. Wai suna wannan wai don samu kuɗi. Wannan musulmi ne, bahaushe yake yi. Ya za mu yi albarka a hakan? Kuma za a ce ai mutum ai ya samu kuɗi, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Idan masu harkar kayan buhu ne, su ma a cike da ha'inci, sai wanda Allah ya kuɓutar. A ɗauki buhuna normal wanda bature kamfani ya yi su, sai a je a samu drum drum, a zuba su a cikin ruwan zafi, a tafasa su, sai su matse jikinsu, sai a zo a sake sabon awo. Yanzu in ka shiga kasuwar tudu, kasuwar hatsi, inda ake sayar kasuwar buhuna, buhuna kala kala ne. Akwai cikakke, akwai wanda ga muna buhu ne. Su sun sani. To me na bambanta tsakanin buhuna? An yadda akwai mai toliya, wannan daban, sananne ne wannan. Amma normal buhu da ake mai ɗinki shi ma daban-daban ne. Akwai luƙeƙe cikakke, sai a zuba mai kuɗi da yawa. Akwai kuma gashi nan dai muna buhu. Wanda ya zo bai da wayo, bai sani ba, sai ya ciniki ya saya kawai. Yaushe tunda baka da kilon da zaka auna, kuma baka da wani skelin da zaka gwada. Haka al'amari yake gudana. So musulmi, mu gyara halinmu, mu kyautata, sai mulki ya dawo hannunmu. Allah ya yi alkawari, wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum. Tamkin shine at-tathbit wat tawtit wat tamlik, shine at-tamkin. Allah ya kafa su, Allah ya mallaka musu ƙasa. Allah ya ce zai yi, yayi wannan alkawari, ku zama hune halifofi a bayan ƙasa, ya zama addinin ku shine a sama. Tutar la ilaha illallah ita ce, amma yanzu ba tutar la ilaha illallah ba ne, green white green ce, ba la ilaha illallah bace ba. Ita ko wannan ta kowa ne, kowane kafirci ma zai iya shiga, da musulunci da kafirci komai yana ciki, amma ba la ilaha illallah ba. Amma in kun yi wannan, Allah zai tabbatar muku da imani a cikin zukatanku da komai. Abu na uku shine wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Allah ya yi alkawari zai canja wa mutane daga tsoro da da suke rayuwa a ciki, sai ya dawo musu da amnan da itmi'inan. Al'amnu wal itmi'inan, rahatun fil bal, kwanciyar hankali da nutsuwa, wa hudu'un fil hal, kwanciyar hankali, kaga ana yin abu a cikin hankali. Rabi ibn Anas daga Abil Aliya ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama sun zauna a garin Makka shekara 10 suna ta kiran Allah shi shi kadai.
Shekarar su 10 nan, wallahi mala, a cikin tsoro suke ciki, firgici, ba samu ƙarfi ba. Amma yadda suka zo Madina, Allah ya ce su je su yi jihadi, sai suka kasance suna jin tsoro, suna tafiya da makamai a hannunsu, su kwana su tashi da makami. Suka yi ta haƙuri har zuwa wani lokaci. Wani cikin sahabbai ya ce, mu kan abadar dahar nahnu khaifuna hakaza, gaba ɗaya rayuwar mu mukan shikenan muna cikin tsoro, yanzu babu ranar da za ta zo mu samu aminci, Allah ya canja mana wannan. To shine Allah ya saukar da wannan aya, ya ce ya abuduna ni. Wannan jumla ce musta'anafa, jawabun ne li su'alin taqdiruhu mata yatahaqqaq hadha al-istikhlaf, yaushe wannan mayewa zai tabbata da tamkini da al'aman bayan tsoro da mu'mini suke ciki. To amsan shine lokacin da suka yi min bauta khalisa tamma mustakmala li kulli shurutiha wa adabiha wa arkaniha kenan. Aka yi bauta cikakkiya da dukkan sharuɗanta da ga'idodinta, babu shirka da Allah. Yayin da musulmi suka wayi gari suna yi wa Allah bauta, ba sa shirka da Allah. Sahabbai sun kafa gwamnatin musulunci ne, wallahi malam, babu shirkai a cikin su, ba sa shirka da Allah, ba su shirka fil ibada ko yaya. Kuma kamar yadda Allah ya yi alkawari ga bayansa masu imani zai kafa su a bayan ƙasa su kafu ɗin, ya canja musu wannan tsoro lokacin da suka zamanto wato a sun miƙa dukkan tawakkulinsu ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, Allah zai ba su ɗaukaka. Wa man kafara ba da zalika fa ulaika humul fasiquna. Wanda ya kafirce bayan haka ya zama cikin fasikai kenan, Allah ya kiyaye mu. Allah ya tabbatar da muminai an yi wannan lokaci dangane da abokanan gabansu, ba sa jin tsoron kowa, suka samu ƙarfi saboda sun riƙe Allah. Kai ma an ce ma in ka riƙe Allah za ka samu ƙarfi. Su ɗin na da sun ba da sallah akan lokacinta, yanzu mu nawa ne suke yin sallah akan lokaci? Akwai wanda fa lokacin sallar ma ya yi, wallahi malam, saboda tsabar aƙida mara kyau, wallahi ba za su kira sallah lokacin sallah ya ba, sai a bari sai ta je ƙarshe. Kuma duk mun karanta a halari yaushe ne ne lokacin azhar yake shiga. Mai halari ya gaya mana, idan aka samu rana ta ɗan kauce an kabidi sama, shine 12:30, 12 ɗaya saura kwata, irin wannan lokaci azhar ta shiga. Amma a cikin wannan musulmi akwai wanda wallahi azhar bayan ta sai bayan 3 ma, la'asar kuma dama sai wajen 5 saura. Akwai wanda sai ya kai ta 2:30, 3 saura kwata yake idarwa. Shi ba zai taɓa yin sallah akan lokaci da wuri ba. Wannan ba daidai ba ne. To sallah ma ba mu iya yin ta akan lokaci ba, azumi ba ma ɗauka tare, zakka kwa daman karkai magana, mutum nawa suke bayar da zakka, da'a wa annabi mutum nawa ne suke. Da yawa daga cikin musulmi masu sallah su suke yaƙar sunnar annabin ma. A aure kadai muna ta faɗa ba ma iya bin sunnar annabi a auratayyar mu. Shekaran jiya nan muke bayani irin al'adu da muka ƙirƙiro muka kawo su a cikin gidajenmu. Mun bar Allah, mun bar shari'a, mun kawo al'adu na maguzanci da gargajiya, mun saba wa shari'ar Allah, mun shigo da su, mun fifita waɗannan al'adu sama da shari'a, sama da abin da za a ce mana a masallaci. To kaga ina za a iya samun nasara da ci gaba? Ai haka za mu yi ta rayuwa, muna ƙasa ana ta tattake mu kawai saboda ba mu bi Allah ba. Dama alƙawarin Allah mu samu nasara shine idan mun yi masa da'a. Me Allah ya ce malam?
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون. لا تحسبن الذين كفروا معجزين في الأرض ومأواهم النار ولبئس المصير.
Ci gaba.
يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء ثلاث عورات لكم ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن طوافون عليكم بعضكم على بعض كذلك يبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم.
Malamai, Allah ya musu rahama, suka yi bayani cewa a ƙarƙashin faɗin Allah wa man kafara ba da zalika, duk wanda ya kafirce wa ni'ima, dama an ce kufurun ni'ima ne, ba kufur na al-kufur billahi ba. Allah ya muku ni'ima, Allah ya taimake ku, Allah ya ba ku musulunci, Allah ya ba ku shari'a, amma kun ƙi ku bi, kun zaɓi tsari na kafirci, tsarin son zuciya, tsarin zalunci, tsarin kashin dankali, manya a sama, ƙasa ƙanana an hausu an danne su, an ƙi a goyi bayan gaskiya. Yau in ka ce za ka yi gaskiya, to ba mamaki ka rasa ranka. Har ma faɗa ake ce kai kai wa kai kai waye da zaka ce za ka yi gaskiya? Ma'ana yanzu gaskiyar ma har ta zama wato abar tsoro ce. Wallahi malam, ko a ofis ɗin gwamnati ne, a ma'aikata, idan aka gane wani mai gaskiya ne, to bai fiye daɗewa ba, za a yaƙe shi. Hatta 'yan uwansa za su ce, to kai ma wani ya za ka yi ka zo a nan a irin wannan tsarin ka ce za ka yi gaskiya? Ai kawai abin da suke yi ka yi. Ma'ana kawai ana nuna mutane ku ba haƙura da gaskiyan nan, kawai ku rayu akan rashin gaskiya. Idan a ofis ne haka, in jami'in tsaro ne aka tura ka wani guri ka ce za ka yi ƙoƙarin ɗabbaka gaskiya, daga sama za a fara ja maka kunne: mu fa kar ka canja mana tsari, mu fa nan fa ba musulunci ake yi ba. In za ka tsaya ka ci abinci, ka tsaya ka ci abinci, in ba ka ba kuma za mu ɗau mataki a kanka. Wallahi Allah ya kawo mu lokacin da yanzu hatta cin hanci da kuɗin zalunci da rashawa da ake karɓa, akwai wurin da wallahi idan ba karɓa ba sai an yaƙe ka. Dan wurin is totally corrupted. Wurin ma'aikatar dama a lalace take daga sama har ƙasa. Kowa ya sani za a karɓo a rarraba. Wanda ya ware ya ce ba zai ci ba, to an yi masa fenti kuma an sa ido a kan shi, sai dai in Allah kiyaye shi. Amma mu abin da muke faɗa, a yi ta samun irin waɗannan suna ƙoƙarin su ƙi su ci ɗin, su nuna wa duniya cewa, ko su nuna wa ma'aikatar cewa wannan kuɗin na haram ne. Da haka ne za a samu sanity, za a samu tsarki a ma'aikatunmu da dukkan wuraren mu'amalolinmu. Amma in kowa ya lalace, hatta mutumin kirki ya shiga cikin mutanen banza ya lalace, shi ma ya ajiye kirkin nasa ya shiga cikin barna ya saje, to waye ya isa nan gaba ya zo ya ce abin da ake ba daidai ba ne? Abin baƙin ciki ne a zo ana ƙoƙarin yaƙar mutane saboda suna da kirki. Kaga ana taiwa mutum zagon ƙasa a ma'aikata, ba wai don wani abu kawai saboda ya riƙe gaskiya, ya riƙe amana. Wai yau riƙen amana a wurin aiki wai ya zama bala'i, ya zama tashi hankali. Za a iya kawar da kai, za a iya yaƙar ka, saboda za ka zo da wani tsarin da ba a saba da shi ba. To shi yasa za mu wahala, kuma babu ranar daina wahala. Idan bature wanda baya sallah, baya azumi, bai san su ba, yana ƙoƙarin ya kwatanta amana a wajen aikinsa, ya gaskiya. Amma mu masu sallah, al'amuran mu duk sun lalace ga baki ɗaya. Da mu ake cin kamama, da mu ake cin amana, da mu ake rashin gaskiya. To rayuwa ta lalace, Allah kiyaye. Malaman tafsiri suka ce a ƙarƙashin wa man kafara ba da zalika fa ulaika humul fasiquna, wanda suka butulce wa ni'imomin Allah da ya musu, to sun zama fasikai. Suka ce awwal man kafara bi hadhihi ni'ma wa jahada haqqaha. Ana ba da misali a tarihin musulunci, wani abin da ya faru marar daɗi, wanda suka fara yin Butulcewa ni'imar Allah su ne wanda suka kashe Sayyidina Usman. Sayyidina Usman an yi rikici ƙwarai a lokacin mulkinsa, an kashe shi. Yanka shi aka yankan rago malam, la ilaha illallah. A cikin gidansa, aka haura gidansa, aka bankare shi, aka danne shi. Ya yi azumi a wannan rana, aka yanka shi. Halifan annabi, sirikin manzon Allah, ɗan aljanna, Usman bin Affan. Tun da aka kashe Sayyidina Usman, waɗannan da suka yi wannan kisa na Sayyidina Usman, ghayyara Allahu ma bihim, Allah ya canja musu yanayin rayuwarsu. Wa adkhala alaihim al-khawf, Allah ya shiga musu da tsoro. Ga su suna sallah amma suka zama matsorata a rayuwarsu, har suka dawo suna yaƙar junansu su ya su. Da fa yan uwan juna ne, suka zo suna yaƙar junansu, suna faɗa da junansu. An ruwaito cewa Abdullahi ibn Salam yake cewa dangane da Sayyidina Usman, ya ce innal mala'ikata lam tazal muhitatun bi madinatikum hadhihi. Da Allah ya kawo mala'iku sun kewaye Madina gaba ɗaya. Wannan asar ɗin Abdurrazzaq ya fitar da shi a cikin Al-Musannaf, Ibn Sa'ad ya kawo shi muktasar a cikin At-Tabaqat. Allah ya kawo mala'iku sun kewaye garin Madina duka tun lokacin da Annabi ya zo Madina har zuwa lokacin da mai hadisin yake faɗa. Yace kullum mala'iku suna kewaye da garin nan, suna gadin garin. Yace wallahi ina shaida muku Sayyidina Usman waliyin Allah ne. Idan kuka kashe shi, fa wallahi la in qataltumuhu la yadhhabuna thumma la ya'uduna abadan. Waɗannan dai mala'iku in kuka kashe Sayyidina Usman halifan annabi, wallahi za su tafi kuma har abada ba za su dawo ba. Yace kuma wallahi la yaqtuluhu rajulun minkum illa laqiya Allah ajzama la yada lahu. Duk wanda ya ɗauki makami ya kashe Sayyidina Usman, halifan annabi, waliyin Allah, sahabin annabi, dan aljanna, wallahi wanda duk ya je yaƙe shi ya kashe shi, sai ya gamu da Allah a matsayin kuturu, haka zai tashi bayi da hannu ran tashin kiyama. Kuma ina shaida muku wa inna saifallahi lam yazal maghmudan ankum, za a zare takwabin Allah a kanku, kun buɗe hanyar fitina a cikin addini. Wallahi Allah Tabaraka wa ta'ala takwabinsa a rufe yake a kanku, amma kuna kashe Sayyidina Usman, Allah sai ya zare wannan takwabi ya sa abokanan gaba su yi nasara a kanku, su yi ta kashe ku ko musulmi ila yawmil qiyamati. Yace fa ma qutila nabiyyun qattu illa qutila bihi 70,000. Allah ya yi alkawari duk inda aka kashe annabi, wannan misali ne bayar, in an kashe annabi ɗaya a cikin al'umma, to bayansa ta dalilinsa sai an kashe mutum 70, 70,000 ta dalilinsa, za a yi ta zubar da jini. To wala khalifa, babu wani halifa kuma in an kashe wani halifa annabi, halifa na wani annabi in an kashe shi da zalunci, illa qutila bihi 35,000, wallahi sai an kashe mutum 35,000 fansar jininsa, za a yi ta faɗa saboda wannan bawan Allah da aka taɓa. Yanzu wannan abin da ya faɗa ba gashi ba, su waye ake kashewa a duniya ba musulmi ba? Fitina kenan. Yasa malamai suka ce fitina a musulunci ta fara ne tun lokacin da aka kashe Sayyidina Usman. Ya fito ya yi wa mutanen nan magana, ya ce ya ku bayan Allah, me na muku? Usman Ibn Affan suka hana shi fita sallar jam'i, shine limamin masallacin Madina, masallacin Annabi, amma wallahi bai iya fita sallar jam'i ba. Kwanaki sai Ali bin Abi Talib ne yake limanci, an kewaye gidansa da makami. Kaga shi yasa ba a son fitina a addini. Ya fito ya leko ya ce ina hada ku da Allah guda ɗaya, ba ku san ba cewa ni ne Usman Ibn Affan Zunnuraini, Wanda annabi ne ya sa mun suna Zunnuraini, ma'abucin haske guda biyu. ‘Ya'yan annabi guda biyu ya aura, ya auri ɗaya ta rasu, annabi ya ce mu ƙara maka ɗayar, aka ƙara masa. Shi ne mutum ɗaya a duniya a tarihi da ya taɓa auren ‘ya'yan annabi mata annabi guda ɗaya, shi kaɗai ya auri biyu, Usman Ibn Affan. Shi ne mutumin da a tarihin nan na musulunci ya fito wata rana ya ce wallahi tallahi bai taɓa ƙarya ba ko a lokacin jahiliya ballantana a cikin musulunci. Sayyidina Usman ya ce ba ku sani ba cewa ni ne halifan annabi wanda na gaji annabi? Ba ku san ba cewa wata ran annabi ya ce man yashtari bi'ir ruma falahul janna, wanda zai siya mana rijiyar Ruma a Madina yana da aljanna. Fashtaraituha, na siya, annabi ma alƙawarin aljanna. Ba ku sani ba? Suka ce mun sani. Yace ba ku san ba cewa wata ran annabi ya ce man jahaza jaishal usra, wanda ya sponsorin yaƙin Tabuka duka dan aljanna ne. Yace fa jahaztuha, ni ne na sponsorin yaƙin Tabuka gaba ɗaya da kuɗi na, kuma aka yi min alƙawarin gidan aljanna. Suka ce mun sani. Sayyidina Usman fa manzo Allah ma kunyarsa yake ji, surikinsa ne amma yana jin kunyarsa. Wata rana annabi yana zaune a wani wuri, cinyarsa a buɗe haka, ko mayafinsa ya ɗan buɗe, ko jikinsa ya ɗan buɗe. Abubakar ya sallama, annabi ya ce a ce ya shigo, yana zaune yadda yake. Umar ya sallama, annabi ya ce a ce masa ya shigo, annabi yana zaune yadda yake, ya shigo. Sai Usman ya sallama, sai annabi ya ce wa ɗan aiken ɗan dakata. Sai annabi ya tashi ya gyara zamansa, ya rurrufe jikinsa. Sai aka ce da annabi, yaya wani ya yi sallama baka gyara zama ba, wani ma ya sallama baka gyara zama ba? Ya ce ai Sayyidina Usman, ai mala'ikun Allah ma kunyarsa suke ji, don haka ni ma nake jin kunyarsa. A wata riwayar Aisha ne ta yi magana, babana ya shigo baka gyara zama ba, baban Hafsa ma ya shigo, Umar baka gyara zama ba, sai ga Usman ya zo sirikinka ka gyara zama. Ya ce ala tastahi mimman tastahi minhu mala'ika, ya Aisha ba za ki ji kunyar wanda mala'ikun Allah ma kunyarsa suke ji ba? Duka waɗannan muwasafa da sifofi Sayyidina Usman ya cika su, amma mutanen nan saboda fitina suka shigo sai da suka yanka shi, suka kashe shi da sunan addini. Bayan yankan wannan Sayyidina Usman da aka kashe shi ya shahada, Ali bin Abi Talib ya karɓi mulki yawo. Waɗannan mutanen da suka kashe Sayyidina Usman sai suka taho kuma a lokacin gwamnatin Ali bin Abi Talib, suka zo suka kewaye gwamnatin. A wannan lokacin ne Muawiya ibn Abi Sufyan da shi da mutanen Sham suka ce ba za su yi wa Ali bin Abi Talib mubaya'a ba sai ya kama waɗannan mutane da suka kashe Sayyidina Usman ya kakkace su, sannan ya masa mubaya'a. Wani sabon rikicin da fada ya sake barkewa tsakanin Aliyu da Muawiya da mutanen Sham. Me ya jawo kashe wani halifar Allah, mutumin Allah, bawan Allah, waliyin Allah, Usman bin Affan? To kuma haka din har yau. Wannan kisar Abdurrazzaq, Imam Abdurrazzaq ya kawo ta a cikin Al-Musannaf da kuma Ibn Sa'ad a cikin At-Tabaqat, kamar yadda malaman tafsiri suke kawowa. Da haka Allah ya alkawari ya ku musulmi zai kafa ku a bayan ƙasa in kun riƙe gaskiya, ba ku watsar da gaskiya ba, kuma kuka yi imani, ba ku riƙe ainihin wato kafirci ba. Wa man kafara ba'da kulli hadhihi ni'ami allati wa'adtu biha ibadi as-salihina, duk wanda ya kafirce waɗannan ni'imomi da na yi alƙawari wa bayina salihai, to shikenan ya zama yana cikin wato fasikai. So wannan aya ta nuna mana mu kula da wannan. Sai Allah ya ce wa aqimu salata wa atu zakata. Nayi bayani, ku tsaye da sallah musulmi, ku yi sallah akan lokaci, ku yi ta irin ta annabi, sallu kama ra'aytumuni usalli sallallahu alaihi wasallam.
Yace ku yi sallah irin yadda kuka ina yin sallah, sallah mai kyau, mai cikakken ruku'i da sujada, ba wai sallar kwatan kurciya ba. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allah. Haba malam, kayi abu cikin nutsuwa. Akwai sallolin da wasu suke, Bilal azim, ko dan adam ne yake biyan kuɗi akai, wallahi ba zai biya ba. Ku kun sani, wasa da ibada, ba ruku'i mai kyau, ba sujada mai kyau, ana yin ta a gargajiyance, wai kawai abin da ake so a yi a gama kawai. Allah ba a yi masa a yi a gama, Allah ya fi ƙarfin a yi a gama wallahi. Ku yi sallah mai kyau cikin aminci. Wato zakata, masu kuɗi da hali ku bayar da zakka ta dukiya. Mutane sun tara arziki sun ƙi su ba da haƙƙin Allah, kuma dole sai an bayar, kuma sai Allah ya tambaya. Wa ati'ur rasula, ku bi annabi, la'allakum turhamuna, dan ku samu rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala da jin ƙayinsa. Idan kun yi annabi da'a kuka sauke waɗannan nauyi, za ku samu rahamar Allah. To wani zai iya tambaya ce, to me yasa annabi mu samu rahamar da jin ƙayin ba? Waɗannan abubuwan ne ba mu yi ba. Mun tsaye da sallar ta yi daidai? Zakkar nawa ne suke bayarwa? Yanzu manya-manyan attajirai masu kuɗi wanda Allah ya tara wa arziki da dukiya a ƙasar nan, malam, inda suna bayar da zakka, ai da an rage talauci. Amma mugun talaucin da ake fama da shi a ƙasar nan ya wuce duk yanda kake tsammani. Ka san me yasa? Masu halin da suke cikin talakawan galibin su ba sa ba da hakkin Allah. Dan da suna bayarwa za su rarrage yawan, wato high percentage of poverty din, hauhawar talaucin da za a rage shi. Ana cewa wai poverty alleviation wane ne? Gwamnati, ku gaya masu kuɗi su ba da haƙƙi. Kun takura musu suna ba da tax na gwamnati, amma ba ku takura musu suna ba da tax ɗin Allah ba. Mutum zai riƙe kuɗinsa bai zai ba da zakka ba. Wani ya irga, ya lissafa, ya lissafa, ya ga zakkan nan tasa miliyoyi ne, ce kai, mai da su ciki. Ya gaya sakataren sai ce mai da su ciki. Ya ce yanzu wannan kuɗin zai cire, amma ya manta Allah ya tara masa fam barkace, shine kamfanoni, shine kadarori, shine filaye, shine dabbobi, shine shaguna, shine kaza, shine kaza. Amma ya zare hakkin Allah. Kuɗi fa na zakar kuɗi fa 40 ake kasa fa a cire ɗaya. Yanzu kan mutum yana da miliyan 40 sai ba da miliyan 1 kawai, amma Allah ba sa iya bayarwa, ba sa iya bayarwa, sai kaɗan a cikinsu. To ba dole talauci ya yawa ba? Ku je ku karanta Islamic finance, malamai sun yi bayani, masana harkar juya kuɗi da hada-hadar kuɗi, almal a cikin musulunci, sun yi bayani irin tasirin ba da zakka wajen rage high percentage na talauci a cikin al'umma. Zakka kawai, in ka ji karatu akan zakka, irin da yanda aka yi zakka ta yi tasiri, zakka da waƙafi, mutum ya cire kuɗin zakka ya waƙafi, ko a bayar da shi gwamnati ta yi waƙafi ko na makamancin wannan, tasirinsa ba kaɗan ba wajen kawar da talauci. Ta ma ba a yi, sai wanda Allah ya zaɓa. Da'ar annabi kuma yau Allah ya sauke. Masu sallar in aka yi wasa su za su wayi gari ana rikici da su. Yanzu tsakanin musulmi da musulmi ake zage-zage akan bin annabi. Idan ka fito ka ce abu manzon Allah ya mai da'a, a maka fenti, a ta zagin ka, a la'ance ka, a ɓata ka, laifinka kawai ka ce a yi sunna. Gashi nan dai a zahiri kuna gani yadda ake zagin wanda suka ce a yi sunna. Wai sai dai a bar mutane su ta bid'a, su ta kafirci, su ta tsafi, su ta saban Allah. Allah gyara mana halin mu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe muna neman Allah ya mana afuwa. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.